أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na halaye da ɗabi'u a musulunci, wanda a wannan zango kuma muke zo muku da munanan halaye, wal iyazu billah, domin nisanta su da kuma a samun babban rabo da kuma a sifantuwa da kiyoshin wa'yancan munana, waton a halaye masu kyau wa'yanda musulunci ya yi kira da kuma kwaɗaitarsuwa a kansu. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata ɗabi'a mai wadda za mu iya ce ba ta da kyau, amma kuma a wani ɓangare tana da kyau. Rashin kyauta shine laifi. Laifi ba muni ba ne, amma neman gyara ko kuma mu ce rashin neman uzuri da neman afuwa. Wannan wani fanni ne mai zaman kanshi. Mutum ya yi kuskure sannan kuma ya iya neman gafara da afuwa. To muninta shine rashin iya neman gafara da afuwa. Duk ɗan adam, kamar da ya zo a cikin hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu ibni adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Cikin masu kuskure nan su ne waɗanda suke neman, mafifitan masu kuskure su ne waɗanda suke neman tuba, su tuban ma Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka jama'a, ba wai kuskuren ba, da kai kuskuren ka nemi tuba, sawa'an wajen Allah ko wajen mutane da kawo wannan kuskure, shine ɗabi'a mai kyau. Rashin yin haka shine mummunan ɗabi'a. Malamai suka ce wannan wani fanni ne mai zaman kanshi na iya neman gafara. Waton shaja'a ce. Sannan bayan haka yadda da kai ne. Waton kana da fiƙa da kanka, kana da ƙarfin zuciya, kai wayayye ne, kai mai ilimi ne, kai wanda ka san abin da kake yi ne, ka yi kuskure ka nemi kuma neman yafiya. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani, a lokacin da Annabi Yunus ya tashi ya yi tafiya, ya bar mutanen shi ya husata da su saboda ba su bi Allah Maɗaukakin Sarki ba, ya yi ta musu wa'azi. Allah bai ba shi izini ba na shi hijira ya bar su. Da ya shigo ruwa a jirgi, a kifi ya haɗiye shi, yana cikin duhu uku. Allah ke gaya mana a cikin Alƙur'ani, fanada fi zulumati, sai gashi kifi ya haɗiye shi, da ikon Allah ya yi kira cikin wannan dufai. Malamai suka ce duhu uku: duhu na dare, duhu na ruwan da yake cikin ruwan maliya, ruwan teku, da duhu na cikin cikin kifi. Me wace kira yayi? Sai da fara itirafi, ya nemi uzuri wajen Allah da hanzari wajen Allah, ya ce Allah ilaha illa anta, Allah ba wani abin bauta da gaskiya sai kai, inni kuntu minaz zalimin, lalle ni daga cikin mutane azzalumai nake. Ya nemi uzuri wajen Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Har wa yau jama'a, in muka koma a ƙissar Annabi Nuhu, Annabi Nuhu Allah ya mashi alƙawali zai tsiratar da shi da shi da iyalin shi. Amma sai gashi ɗan shi zai halaka. Sai Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, ka yi min alƙawali, wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin, alƙawalinka gaskiya ne kuma kai mai Wato mai rahama ne, mai wanda fi kowa rahama ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma Annabi Nuhu, kar da ka sake min magana wanda innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih ko amila ghairu salih. Sai ga Annabi Nuhu ya roƙi Allah gafara akan wannan kuskuren da ya yi na roƙon shi cewa ɗan shi ba a tsiratar da shi ba. Ya nemi hanzari, ya nemi itizar wajen Ubangiji. Har wa yau idan muka koma ƙissar Annabi Yusuf da 'yan uwan shi wanda suka jefa shi a rijiya, bayan dai duka abin da ya faru mun karanta ƙissar a suratu Yusuf, za mu ga har a ƙarshe ya kira su suka zo Misira da su da iyayen shi, da suka ga irin girma da ɗaukaka da Allah yawa wannan bawan Allah ɗan uwansu. Me suka ce? Suka ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Wallahi tabbas muna rantsuwa da Allah, Allah ya zaɓe ka akan mu, kayi muna fintin kaf, kuma mu abin da muka aikata na jefa ka rijiya wallahi kuskure ne. Kun ga neman uzuri, don haka kai muna ka gafarta muna. Haka iyayen su ma sun nemi gafara, suka ce ya mahaifinmu ka neman muna Allah gafara. Ya musu alƙawalin zai neman musu Allah gafara. To don haka kun ga da suka roƙi shi Annabi Yusuf bayan ya zama minista, ya zama babba, ya zama annabi, me ya ce musu? Bai ce ai to kun gani ba, ya kama sai ce la tasriba alaikum al-yawma, babu komi, ba wani laifi, ban jin komi a zuciyata, Allah ba zai kama ku ba. Allahu akbar. Kun ga husnul istima, husnul al-i'tizar, kyakkyawan neman waton uzuri da yafiya. Haka idan muka duba a nan ga Ƙur'ani kawai yanzu ga ƙisoshi daban-daban baka san iyakarsu ba. In muka koma gefen sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cike take da ƙisoshi na shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi, inda junansu suke neman juna gafara da afuwa. Don haka ya jama'a, wannan neman yafiya, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yana son idan ka yi kuskure ka roƙe shi gafara, ka yi itirafi. Balma itirafi ɗin yana cikin dalilan da Allah zai gafarta maka. Annabi Yusuf ba ya, Annabi Yunus ba ya itirafi ba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sayyidul istighfar ba itirafi ba ne? Abu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar itirafi ne ga zunubi. To don haka ya ku jama'a, Allah yana son in ka yi kuskure ka nemi hanzari, sai dai abinda duk zai sa kai ka nemi hanzarin shari'a ta yi ƙwace ka, ta yi hani da ka faɗa ga wannan abin. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa kullu ma yu'tazaru minhu, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ina hanin ku, na kwatse ku duk wani abu wanda zai kawo ka nemi hanzari, ka kada girma, duk da cewa ba kada girma ba ne, shari'a ba ta so kada ma ka yi, amma fa idan ka yi, ka yi ƙoƙari ka nemi gafara, ka nemi afuwa, wannan Allah sai ya gafarta maka. Idan muka duba duka addu'o'i akwai wannan neman hanzari wajen Ubangiji. Wana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Wannan duka neman hanzari ne. To in annabawa da manzanni da kowa yana neman uzuri, kai bawan Allah ina ka kai daraja wa'annan?
Da annabawa da manzanni da salafu na salih suna neman hanzari idan suka yi kuskure. To don haka kai ma da ka yi kuskure ga ɗan uwanka, kada ka yi naci ka kama ta kawo wasu uzuri, kai ba mai kuskure ba, kana ta ƙoƙarin justifying ko kuma ka nuna cewa wannan abin da ka yi haka yake. Wannan ba jarunci ba ne, ba shaja'a ba ne. Mene? Raganci ne da kuma rashin yadda da kai da kuma rashin wayewa ma, haka malamai suka ce. Amma ka iya ka fito ka yi kuskure ka ce ka yi kana neman afuwa, to ba ƙaramin daraja ce ba. Zai ɗaukaka ka neman afuwa, zai sa maka daraja, zai sa mutane masu soka. Ƙiyayya, idan akwai ƙiyayya ko jin haushi, duk dai wanda yake da zuciya ta ƙwarai kace mai wane na yi laifi, to Allah ka yi min haƙuri, zai haƙura. Don haka ashe neman haƙuri, neman gafara mene? Shaja'a ce, jarumci ne. To kai kuma wanda aka wa wani laifi, mutum ya zo ya roƙe ka gafara, kai ma ka nemi gafara gare shi. Wata rana a Sayyidina Abubakar, lokacin da aka wa Sayyidatina Aishi ƙazafi da zina, bayan an wa waɗannan da suka yi ƙazafin bulala 80 na ƙazafi, to akwai wani da ake ce ma Mistah, ɗan Sayyidina Abu, yaron Sayyidina Abubakar ne, bawan shi ne, yake cewa duk ƙoƙarin da nake wa wane da kyautata mishi da nake mishi, yanzu sai da ya shiga cikin wa ‘yata shari da ƙeta da ƙazafi, wallahi daga yau abubuwan duk da nake mai na aske, na rufe, ba zan sake mashi ba. Da ya faɗi wannan, sai ga aya ta sauka. Allah Maɗaukakin sarki yana zargin wannan magana da Sayyidina Abubakar ya yi, yana jawo hankalin Sayyidina Abubakar na shi ɗoki hanzarin Mistah. Wala ya atali ulul fadli was sa'ati an yu'tu ulul qurba wal yatama wal masakin. Waɗanda suke da falala kada su ƙiya su ce ba za su abin nan ba, nemi gafara. Har Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, shin ku ba ku son in ku yi kuskure Allah ya gafarta muku? Sai ga Sayyidina Abubakar yana kuka na murna da wannan aya ta sauka kan shi, har Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta shi da ulul fadl, ma'abuta falala da jinƙai. Don haka jama'a, wannan ɗabi'a ta kasa iya neman hanzari da neman gafara na kuskuren da mutum ya riga ya aikata, ɗabi'a ce ta masu girman kai, ɗabi'a ce kuma ta rashin wayewa na addini da zamani, wadda wannan ba ɗabi'a ce ta addini ba, ba koyi ne da annabi ba, ba koyi ne da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babban ɗabi'a mai kyau shine mutum ya zama ya karanci wannan fanni kuma ya iya ɗabbaƙa shi, ya aikata shi aikace. Fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sifantuwa da siffofi na ƙwarai, ya kuma hana mu da sifantuwa da siffofi waɗanda suke munana. Ya Allah, ka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, ya Allah, ka yadda ka kyautata halitta ta, kai min halitta ta kyau, haka nan halaye na, ya Allah, ka sa su zama halaye masu kyau. Nan za mu dakata, sai kuma haɗuwa ta gaba. Fatar Allah ya taimake mu, sai mun haɗu a shiri na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.